Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 29. Adda! Binto ta ƙwala wa Dija da ke wucewa gefensu. Dija ɗaga kai ta yi suka yi ido huɗu da Binto. Tsayawa ta yi tana kallon Binto. Sai Ammu da ta fashe da kuka ganin yadda Dijarta ta koma kamar almajira, ga kuma ciki. Yazid da ya mutuwar zaune ya yi yana kallon Dija. At the same time hawaye na bin juna. Dija na tabbatar Amminta da Binto ta gani, ta saki jakarta ta fara bin motar da ke neman wajen fakin da gudu. Tana kiran "Ammi" da muryarta. Motar na tsayawa ta ƙarasa wajen ta rufe murfin motar ta buɗe. Nan take ta faɗa jikin Ammi tana kuka. Babu abin da take cewa sai "Ammi, Ammi ki yi haƙuri ban ƙarawa. Ammi waje nake kwana, Ammi kalli cikina. Ammi ɗa ne cikin cikina, Ammi yana motsi. Ammi ki maida ni gida, Ammi kar ki bar ni nan. Ammi ban ƙara yi miki gardama, Ammi don Allah ki maida ni gida. Ba na barci dare." Yanda take magana sai ka rantse mara hankali ce. Babu abin da Yazid yake sai kuka. Yana hawaye hannun shi biyu kan bakin shi. Dija ƙara riƙe Amma tai tana kuka tana magana. Binto kuka take yi. Shi ma direba da ke zaune kusa da Yazid juyawa ya yi yana kallon 'yar yarinyar da ke irin wannan maganar. Shi ma sai da hawaye ya tarar mashi. Ammi tallabo fuskarta ta yi. "Dija ta," ta faɗa cikin kuka. Dija na kuka jikinta na rawa ta kama hannun Ammi. "Ammi ki taɓa ki ji yana motsi," ta faɗa cikin matsanancin kuka. Tun Yazid na hawaye kawai sai kukan ya ci ƙarfin shi. Jin kukan mutum ya sa Dija ɗaga kai ta ɗan leƙa gaba. Nan suka haɗa ido da jajayen idanuwan Yazid. Da sauri ta miƙe tana "Ammi shi ne, Ammi wallahi shi ne." Tana maganar tana ja da baya. Ganin mota ya taho ita kuma tana ja da baya-baya, ya sa Yazid saurin fita daga cikin motar. Ai kam tana ganin ya fito kuma su Amma ba su hana shi ba ya sa ta juya da gudu, wanda ya yi daidai da zuwar motar. Kafin direban motar ya taka birki ya makara. Wani irin karo Dija ta yi da motar ya yi sama da ita. Hannu Yazid ya ɗora ga kai, tare da sakin wani irin razanannen ihu. Ammin da ta daɗe ba ta yi tafiyar kirki ba sai ga ta ta fito daga cikin mota da gudu. Haka zalika su Binto da direban da ke cikin motar. Yazid bai san sanda ya ƙarasa inda Dija ke kwance ba. Shi ma daktan da ya buge ta fitowa ya cikin tashin hankali. "Khadija!" Yazid ya dinga kiranta yana riƙe da ita nan ƙasa. Hannu Ammi ta ɗora bisa kai tana kuka. "Khadija don Allah ki tashi," ya faɗa yana girgiza ta da ƙarfi. Amma ko motsi ba ta yi ba. Mutane taruwa suka yi suna kallon su. Daktan da ya buge ta ya riƙe Yazid don ya samu damar duba Dija, amma wani naushi Yazid ya kai mashi wanda ya tsorata shi, ya yi saurin ja da baya. "Khadija ki tashi, ki tashi don Allah," ya faɗa yana ɗora ta kan ƙafar shi. At the same time yana kuka kamar ranshi zai fita. Duk mutanen da ke tsaye babu wanda ya yi ƙoƙarin taimakawa daktan da ya buge ta. Dakta yana son taimakawa amma yana tsoro kar Yazid ya ƙara naushin shi. Yazid tsayawa kallon yadda cikin take motsi ya yi. Ya ɗaga kai yana kallon fuskar mutane yana cewa, "Don Allah ku taimaka min." Da sauri dakta ɗin nan ya zo ya riƙe hannun shi, sannan ya ce, "Ka ɗauke ta mu je," in ji daktan cikin sauri. Da sauri Yazid ya miƙe ya ɗauke ta. Ammi da su Binto babu abin da suke sai kuka. Bin bayan Yazid suka yi, shi kuma Yazid na biye da dakta. Sai sauri yake amma ko gaban shi bai kallo, sai Dija. Yana tunanin yadda ta koma kamar ba ita ba. "Me zan yi miki in biya ki?" Ya faɗa yana kuka. Kallon yadda cikin take ta motsi kawai yake. Bai ankara ba ya ji za a amshe ta daga hannun shi. Sai lokacin ya ga nurses da gadon da ake tura mutum. Bai san ya aka yi suka zo ba. Babu musu ya ɗora ta kan gadon aka fara tura ta, amma yana riƙe da hannunta. Goshinta da ya kumbura ya kalla. Motsin ɗan cikinta yake kallo, da ko daga nesa kana iya hangen yadda cikin ke motsi kamar zai fito. Dakta kallonta ya yi na wani lokaci sannan ya ce, "Ku kai ta labour room." Hankalin Yazid ne ya ƙara tashi. Bai san lokacin da ya ce, "Wata 7 ne fa." Dakta dai bai ce komai ba amma deep down yana tunanin wanne irin alaƙa ke tsakanin shi da ita, don ya ga akwai bambanci a tsakaninsu, babu alamar dangantaka tsakaninsu, don duk wanda ya gansu ya san.
Akwai bambanci na class da level, amma yanda yake nuna damuwar shi abin tambaya ne. Inda Dija ta kwana for some days aka shiga da ita. Tsaye Yazid ya yi aka shiga ciki da ita. Ammi dai kuka ya ƙi tsayawa. Yazid goge fuskar shi ya yi ya fiddo wayar shi da ke cikin aljihun shi, wanda ya kashe tun ƙarfe 12 na jiya, kuma bai ƙara kunnawa ba saboda kar Mufida ta tusa shi a gaba. Kunna ta yayi sannan ya yi kiran lambar Salim. Bayan kamar ringing biyu zuwa uku ya yi picking yana cewa, "Wai me ya yi zafi da za a yi bikin lil brothers ɗinka amma ba ka zo ba? Gaskiya ba ka kyauta ba. Ɗazun sai da dad ɗinku ya yi mini magana bayan ɗaurin auren. Ƙarya na yi mishi na ce kuna port." Duk maganar da yake yana faɗa cikin murya ne, amma gurin Yazid shi ne ya kai aya sannan ya faɗa mishi abin da yake son cewa. Yana jin shiru ya fara cewa, "Na ganta," ya faɗa a kalma ɗaya. "Wa?" "Khadija," ya amsa mishi cikin sanyin murya. Da sauri Salim ya saki ajiyar zuciya tare da cewa, "Ina?" "A Jos." "Da akwai cikin?" Ya tambaye shi. "Eh, amma ta samu accident yanzu haka," Yazid ya faɗa muryar shi na rawa. "Subhanallahi, ya take?" "Yanzu an shiga da ita ciki. Salim, na cuce ta. You need to see her, ta koma kamar ba ita ba. I don't know that made me do it," ya faɗa yana ƙoƙarin sake kuka saboda yadda heart ɗin shi ke yi mishi zafi. "Rabo, ƙaddara, destiny," Salim ya amsa mashi in a calm manner. "Yanzu me daktan ya ce? Da fatan dai ba wani ciwo ba ne ba?" "Ba ta motsi, amma na ga cikin na motsi. Ka taya ni addu'a. Ba na son na rasa ko ɗaya a cikinsu. Ina son in biya Khadija ciwon da na saka ta a baya, kuma ina son abin da za ta haifa. Na san ana iya stigmatizing ɗan ko 'yar, amma ba laifin shi ko ita ba ne, duka laifina ne," ya faɗa yana da na sanin abin da ya yi, hawaye na gangarowa daga idanuwan shi. "Insha Allah babu abin da zai same su, babu abin da zai samu dukansu. Ka kusan zama dad ko?" Salim ya ƙarasa maganar da zolaya. Yazid zai buɗe baki ya yi magana ya ji call ya shiga. Dubawa ya ga small mom. "Bari zan sake kira, mom is calling." "Ok, please ka bani labari a kanta," inji Salim. "Ok," kawai ya faɗa ya yi picking call ɗinta. Ita ma balbale shi ta fara yi kan me yasa bai zo ɗaurin auren su Sharif ba. Sai da ta kai aya sannan ya faɗa mata ya ga Dija. "Kai, alhamdulillahi," ta faɗa kamar ba ita ba ke faɗa mintuna da suka wuce ba. Ɗan murmushi ya yi sannan ya faɗa mata halin da ake ciki. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da fatan dai ba wani ciwo mai yawa ta ji ba." Faɗa mata komai ya yi. "Ok, ka kula da ita, zan yi wa anty magana don ta ɗauki fushi," ta faɗa mashi. "Ok, na gode," ya faɗa yana juyawa don ganin wanda ke tahowa. Ganin dakta ne ya sa ya yi saurin katse wayar tare da nufar shi. "Dakta, ta tashi?" ya tambaye shi. "Please, waye mijinta?" Shi ne tambayar da daktan ya yi wa Yazid, wanda har su Amma sun ji sadda kai Ammi da family ɗinta suka yi. Yazid ya kasa ba da amsar tambayar. "Please, ya jikinta, da fatan da sauƙi?" Ya sake tambayar shi. Ta ɗan ji raunuka ne, ya amsa mishi sannan ya sake cewa, "Waye mijinta?" "Ni," ya amsa mashi kanshi ƙasa. Kallon up and down daktan ya yi mishi. Ya fi minti 2 yana kallon shi inda shi kuma Yazid bai yarda suka haɗa ido ba. Sai da ya gama kallon sannan ya ce, "Biyo ni," ya faɗa mashi a taƙaice tare da juyawa. Jiki ba ƙwari Yazid ya bi bayan shi. Wani ofis da ke kusa da labour room daktan ya shiga, inda wata babbar mace ke zaune. Yazid na dab da shiga ya ji kamar Dija na cewa, "Wayyo Ammi, cikina, wayyo mutuwa zan yi." Da sauri Yazid ya shiga cikin ofis ɗin yana cewa, "Kamar kukanta nake ji, don Allah me yake faruwa?" Ya faɗa cikin tashin hankali. "Sit," matar da ke cikin ofis ɗin ta faɗa mishi. Zaman ya yi. "Result ɗin da ya ba mu ya nuna mana ta fara labour." Ai kam sai ya dafa kai. "Labour, doctor? Cikin fa wata 7 ne. Anya bebin zai rayu?" Ya faɗa kamar zai yi kuka. Kallon juna suka yi don ba su yarda tana da ciki ba, kawai suna ganin ƙarya ne. "Ai 7 months na ɗa, ba ka taɓa jin an haifi bakwaini ba, kawai sai dai maganar da ya faru, amma da ciki ba matsala," inji matar. Yazid shiru ya yi ya rasa abin cewa. "To za a siyo kayan haihuwa.
LTH ba mu amsar irin wannan haihuwar. Amma tun da ga abin da ya faru za mu karɓe ta, matar ta sake faɗa mashi. Yazid da ke zufa ɗaga idanuwan shi ya yi ya kalle su. "Please ku cire abin da ke cikinta. Ba na tunanin tana da ƙarfin da za ta haihu," ya faɗa muryar shi na rawa. Kai matar ta girgiza. "Wannan asibitin gwamnati ne," ta faɗa mashi. "Then zan kai ta private hospital," ya faɗa yana miƙewa. Da sauri daktan ya ce, "Ina da private hospital?" "In that case mu kai ta can," ya faɗa yana miƙewa. Daman already Yazid tsaye yake. Fita ya yi ya sanar da Ammi yanda suka ce. Faɗa wa dakta ɗin ya yi su yi gaba yana biye da su. "Waye zai biya bill?" Daktan ya tambaye shi. "Kuɗi ba matsala ba ne ba," inji Yazid. Cikin mota gidan su Salim ya shiga ya zauna baya, gudun kar Dija ta ƙara ganin shi ta ruɗe. Bayan wasu mintuna aka fito da ita zaune kan wheelchair sai kuka take tana cikinta. Tana ganin Ammu ta miƙa mata hannu. Da sauri Ammu ta miƙe ta je inda ake turo ta ta riƙe mata hannu. Duk ta manta da al'adunsu, babu abin da ke cikin ranta sai tausayin Dija. "Ammu cikina, cikina, marata," kawai Dija take faɗi. Yazid na kallon ta daga inda yake zaune cikin mota. Doctor aka saka ta, su Ammi suka shiga suka bar wurin. Yazid ya umarci direba ya bi bayansu. Kawai addu'a yake yi kar wani abu ya samu Dija. Ba ya tunanin zai iya rasa Dija, shi gani yake yi ta yi ƙarama a haihuwa, amma yana da hope cewa za su rayu insha Allah. Kiran Mufida ne ya shigo wayar. Da sauri ya yi picking yana cewa, "Baby, I'm so sorry, ki yi haƙuri," ya faɗa mata don kwantar mata da hankali. "Mene ne ka ce?" Kawai kullum sai bata ida ba ya katse ta da cewa, "Baby, ki yafe min, kar ki ce komi," ya faɗa mata cikin sanyin muryar da ya san za ta haƙura. "Ok, yanzu kana ina?" ta tambaye shi. Shiru ya yi na ɗan wani lokaci sannan ya faɗa mata exactly abin da ke faruwa. Cikin ƙarfin hali ta ce, "To Allah ya ba da sa'a." Zai buɗe baki ya yi magana ya ji ta katse wayar. Murmushi kawai ya yi. A can family house duk cikin da ya yi sabida 'yan taro bai hana Hajiya ƙarama keɓewa da Hajiya Babba ba. Bayan sun shiga inda babu kowa, sai Hajiya ƙarama ta faɗa wa Hajiya Babba abin da Yazid ya faɗa mata. Shiru ta yi hawaye na taruwa a idanuwanta. Allah ya sa kar ɗan ya zo da rai, in ya so sai ya aure ta, ba tare da an san abin da ya faru tsakaninsu ba, in ji Hajiya Babba. Idanuwa Hajiya ƙarama ta zaro. "A'a wallahi Allah ya sa ya zo da rai, yo haka Allah ya ƙaddara. Besides ni fa ban ga wani aibun abin da ya faru ba, ai duk Muslim na ƙwarai ya san ƙaddara. Yazid dai ba ɗan iska ba ne, balle a ce daman ya saba. Kuma duk wanda ya ga yadda ya damu ya san ba halin shi ba ne. Don haka ni dai wallahi ya zo da rai ko ni zan raine shi," ta faɗa in I don't care manner, kuma she's serious. "Wai ke ko kaɗan ba ki tunanin abin da mutane za su ce?" In ji Hajiya Babba. Shoulder ta ɗaga. "Wa ya damu? Kowa na da nashi laifin, so kowa ya ji da abin da ya dame shi," ta faɗa sannan ta dafa shoulder Hajiya Babba da duk ta susuce. "Anty, ki kwantar da hankalinki. In mace ce ba sai ta je waje aure ba balle a yi mata surutu. Cikin dangi za a yi mata miji, in kuma namiji ne babu wata damuwa, don dama su ba damunsu yake ba." Yadda take magana ya sa Hajiya Babba dariya. Ɗan hararanta ta yi. "Wato ke har kin gama plan ɗin komai," ta faɗa cikin dariya. "Yo me ya fi raina?" Ta faɗa tana dariya. Bayan kamar minti 20 suka isa asibitin. Asibitin ba babba ba ne ba, amma yana da kyau. Da sauri nurses ɗin wurin suka amshe ta, da yake daktan ya sanar da su. Fita ya yi daga cikin motar ya nufi motar da Yazid ke ciki. Shi ma Yazid fitowa ya yi ya nufo shi. "Za a ba da 80,000, in an gama kafin a sallame ta za a ba da 70,000. 150K muke CS a nan," in ji dakta yana kiran ATK. Yazid ya fiddo wayar shi. Bayan mintuna ya ɗaga kai yana faɗin, "Ba ni da kuɗi a hannu, kuna amsar transfer?" "Eh, ba matsala." "Ok, ba ni account number," in ji Yazid. Nan take ya karanto mashi ya saka. "Bank name please," in ji Yazid. Faɗa mashi ya ko minti 2 bai yi ba ya ji receiving alert na 170,000. Kallon shi daktan ya yi zai yi magana Yazid ya katse shi da cewa, "20K ɗin na wanda nake son ka duba min ne.
That woman, ya faɗa yana.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.